Kafci nishaɗantarwa. Ya baba, ka san me? Sai ka faɗa. Na yi wata sabuwar kaya a Wailare, an juma zan je gurinta. Anyhow, anyhow dai, duk yanda ake ciki ka taɓo ni. Wannan kam ai dole ne, mutumina.
Alabar mana marasa ji. Come on, come on, come on. It's your boy Feezy, yeah. Ga amarya ga ango, auren suna, auren ƙauna.
Kina ji masoyiya? Ai ba na kwana 3 a ƙasar nan. Tun jiya da na dawo daga Switzerland, har yanzu jirgin mu yana ƙofar gida a kunne. Kin san Dad yana da private jet, to sai titin ƙofar gidanmu tun daga farko har ƙarshe yasa aka mana landing area na private jet ɗinmu, saboda baya son zuwa airport, mu ma ba ma son zuwa. Wow! So shine jiya da jirgin ya landing, na cewa pilot ɗin kar ya kashe jirgin, tun da yau da an jima kaɗan zan je Moscow, saboda shekaran jiya na manta wallet ɗina can Moscow. Kin san 'yan gidanmu duk suna can, so in na je daga nan zan wuce America, saboda in muka haɗu da Dad a Moscow zai iya cewa na raka shi UA meeting na 'yan kasuwan duniya, ni kuma ba na son zuwa. Oh, sweetheart, na yi mantuwa an ba mu assignment a Izziya. Izziya?
He shock you.
Eh, sweetheart. To je ki ɗauko. Hello, baba, ka san Izziya ɗin nan kuwa? Ban san ta ba. In ita ma kyakkyawa ce, ba sai ni maka haɗoyin ba, ni ma in shige daga ciki. Baba, Izziyan fa ba yarinya ba ce, littafi ne, kuma da Larabci aka rubuta shi. Kai baba, in baka shawara, wallahi kafin ta fito ka buɗa. Nan ba gurin kes ba ce.